Mutane don Allah su yanki wannan tattaunawa, su je su ɗauko labarin a yi ta yaɗawa duk WhatsApp groups, a saka wannan maganar cewa bindiga 178,000 ta ɓata a hannun 'yan sandan Najeriya, kuma bindigogin nan suna hannun 'yan Boko Haram da bandits da 'yan IPOB. Kuma in ba a bincika an fito da wanda suka yi wannan abin ba, yanzu yau ɗin nan ma sai sun siyar wa 'yan Boko Haram da 'yan bandits ƙarin bindigogi. In kuma za mu ci gaba da samun wannan, ƙasar mu ba ta taɓa zama lafiya ba. Babban odita janar ɗin ƙasa, wato babban mai bincike na ƙasa, shine ya yi bincike ya gano cewa zuwa shekara ta 2018 bindiga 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 ta 'yan sandan Najeriya guda 178,459 sun ɓace, sun yi ɓatar dabo, an neme su an rasa. Bindiga fa 178,000. Da majalisa ta gayyace shi ma, sai da ta yi ta gayyata sa, ta yi ta gayyata sa, ya ki zuwa. In kana neman ina 'yan bandit suka samu makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Idan kana neman a ina 'yan IPOB suke samun makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Ba ƙasa mai hankali da za a yi wannan a ce shugaban ƙasar su yayi bacci ko wani gwamna yayi bacci a ƙasar, ba a gama bincike an fito da waɗanda suka yi ba. Kuma in bindiga 178,000 sun ɓata, to alburusai miliyan nawa ne suka ɓata kenan? Tunda duk wanda zai sayar da bindiga, ai da alburusai zai siya.